Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoto akan yadda da dama daga cikin matasa ke tsoron yin aure, musamman saboda tsadan kayayyakin amfanin yau da kullum, da kuma yadda muka zanta da wasu daga cikin magidanta. To a wannan karon kuma shirin Gari Ya Waye ya sake garzayawa inda muka ji ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan mata, musamman game da yadda samarin ke tsoron zuwa wurinsu, da kuma idan aka ce saurayi ya fito sai a neme shi a rasa. Kaico, ga dai yanda zantawar tamu da wayannan 'yan mata ta kasance.
Sunana Bilkisu. Majority yawanci dama ba auren yake kawo su ba. Wasu kuma suna son auren, maybe abin yi ne babu yawanci. Amma dai mayaudaran gaskiya sun fi yawa. Don dama to dama in dai namiji ya zo wurin ka ɗaya, biyu, uku, ka ce mashi ya fito, ka ga fara maka ka san to dama can makaryaci ne. Ba ma sai ka saita mai hanya ba, da kanshi zai gudu. Dama can yaudaran ya kawo. Sadaki ya tsada, ka san an shi a musulunta ai sadaki kamar hawan gwal ake dubawa ko? Yawwa, sannan shi kuma akwati. Yanzu namiji ne zai miki akwati. In ta ɗoro ya miki kenan ke da sa wani suturan shi. To ba lallai ba. To akwati na shi yake taimakon mata. Wani mijin ba lallai dai aure ke ƙara miki sutura ba wallahi.
Sunana Hajara Shu'aibu Abdullahi. Eto a gaskiya ba wai samarin ba sa son yin aure ba ne. Wani zubin abun daga mu mata ne. Yawanci, ba zan ce duka ba, amma dai yawanci zaka ga mace za ta ce ita sai aboka sai ya yi mata abun da aka yi ma ƙawarta, wanda shi bai da hali. To kaga a wannan stage ɗin shi kuma zai ga ba zai iya ba, sai ya gudu, sai ya je ya samu daidai shi ya aura. Wanda hakan gaskiya ba daidai ba ne. In dai har kana son mutum tsakani da Allah, duk yanda yake za ka aure shi. Sannan ko yana da shi ko bai da shi, za ka aure shi ka zauna da shi haka.
Sunana Zainab Muhammad Salis. Na yi irin haka, aka ce ya fito sai ya gudu. So amma kuma kamar ya zama min alkhairi ne a rayuwa na hakan. Saboda yanzu ina ganin buɗi a haka, sai kuma Allah ya bani mafi alkhairi a gare shi. Sai na gode ma Allah, saboda haka nake buƙata. A'a, saurayi ne shi ma yanzu. Yanzu dai maganan aure ake yi tsakanina da shi. So kaga wancan ya zama mun mafi alkhairi kenan. Eh, so ka san yanzu kaman mafi akasari halin maza ne haka yanzu, abin da suka koya ɗabi'unsu kenan. Eh, mata suna yaudara su ma. Tunda dai duka ba inda babu ɓatacce, ba inda ba nagari. Amma kuma mafi akasari sun fi ga yawa ga maza. Saboda saurayi zai zo rimi-rimi, Allah da Annabi yana son ki, sai magana ta yi tsawo da kin mai maganan aure sai a samu matsala. Su kaga me kenan ya kawo shi? Yaudara, ya ɓata miki lokaci. Shine abin da ya kawo shi kenan.
Da farko dai suna na Amina Shu'aibu. Gaskiya dai ban taɓa yi ba, amma dai na san waɗanda suke cewa kaman ƙawaye haka, in suka ce mutum ya fito sai ya gudu haka. Kamar dai samarin yanzu dai, wasu ko suna guduwa ne saboda ba su shirya ba. Kaga kamar misali a wajen akwati inda ake samun matsala kenan, wasu za ta ce ita ba ta son kamar ƙananan atamfofi saboda za a ga akwatin ƙawayenta ai manya-manya atamfofi ne. Balle kaga yanzu da kaya yayi tsada, kowa na so a sa musu wanda za a ce an kece raini.
Sunana Maryam Ismail. Eh, na taɓa haɗuwa har guda biyu ma. Tiryan tiryan da suka fara zuwa tiryan tiryan ana ji ana yi, sai aka ce su fito, sai suka tafi. Duka biyun gaba ɗaya. Kila wani ba da wasu ba dan aure suke yi ba gaskiya. Wasu kuma dan aure suke. Wasu kuma kawai dai ƙarya ce dai kawai za su zo su yi ta yin ta ba gaira ba dalili. Kaji dalilin kenan da yasa zaka ga wasu kuma yawa suke yi haka, zalika sai su ta cewa matan ma na yawa. Alhalin kuma duka ba ɗaya. Idan suka fito yarinya komai, kowace yarinya ta gari tana son ta yi aure ta bar gidan iyayenta lafiya. To ai ba abin da ba za ka iya ba sai wanda ba ka yi ba, Allah bai ɗaura maka ba. Allah shi da kanshi ma ya ce kai abin da kaga za ka iya, wanda ba za ka iya ba ka bar shi. To shine wannan da abubuwan, dan abubuwa ne dai wanda ba a ƙila ba, kuma na zamani ne, zamani kaɗan. Wasu ma wani yana da right ɗin ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ɗin ba. An gama. Saboda me? Yanayin yadda kaya, ƙila za a miki kaya masu yawa ko kuma makamancin haka. Yawwa, ga kayan kicin. Dan yanzu in baki da kayan kicin ma abin surutu ne. Yawwa, sannan kuma ga shi a zo a miki ɗaki falan ɗaya balanta ma yanzu gadon nan da kayayyakin nan na zamani da ake yi yanzu manya-manya ba a faɗan sauran. Gaskiya maza, ni dai a nawa, maza ku daina ƙaryan cewa mu 'yan mata tun farko za ku Musu ɗaki self contained ko two bedroom, dan ba yi ba ne. Su kuma 'yan mata su bar saka mu ran su cewa samarin su sun gaya musu za su kama musu ɗakuna two bedroom flat ko self contained, saboda wannan abun ba shi ba ne, saboda wani ba kowa ba ne yake da gidan kanshi, haya ne, kuɗin haya ma a shekara ɗaya an ya ƙare, ba a cinye ma shekara ɗayan ko yaya ne kaga kuɗi an ce sun ƙare, kuma ga haihuwa, hidiman haihuwa ne ko hidiman biyan kuɗin ɗaki.
To da fatan za ku biyo mu a karo na biyu, za ku ji yadda muka zanta da 'yan matasa musamman game da wannan zargi da ya yawa a kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan